2022. Yau huɗubar mu za ta yi mana magana ne akan falalar riko da sunna, musamman a zamanin da abubuwa suka rikice da fitinu suka yawaita. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Muna masu neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, sannan muna neman gafararsa, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukan wanda Allah ya shirya babu wanda ya isa ya ɓatar da shi, haka wanda Allah ya ɓatar babu wanda ya isa ya shirya da shi. Ina mai shaidawa ba abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Sa'annan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan sa ne, manzonsa ne, badaɗayinsa ne, amincin Allah tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi shi kyautatawa har zuwa ranar kiyama. Bayan haka, ɗan uwa musulmai, mu sani lallai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce jirgin tsira, wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zabar ya kwaɗaitar akan riko da ita, kuma ya zabar wajen rashin yin sakaci da riko da ita. Ta hanyar faɗansa da yake cewa, ina mai horon da riko da sunnata da sunnonin kalifofi na shiryayyu masu shiryarwa. Ku riƙe ta, ku riƙe ta kuma da turaman haƙoran. Ina mai kashedinku daga fararrun abubuwa a cikin addini, domin dukkan wani fararren abu a cikin addini wanda ba stamp ɗina, to lallai bid'a ne. Sannan dukkan kuma wata bid'a to makomanta gidan wuta ne, kamar yadda Abu Dharr ya rawaito hadisin a haka. Sannan mu sani ladan mutumin da ya riko da sunna to lada ne mai girman gaske, musamman a lokacin da aka samu sharri ya yawaita, fitintunu sun yawaita, barna ya yawaita, da kuma bid'a wato ya bayyana ya mamaye ko'ina. To wanda ya riƙe sunna a wannan lokaci, to ladan shi ba ƙaramin lada ba ne mai girma. Kuma matsayin shi wato wanda ya riko da irin wannan, to lallai yana da karamci da lada mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, domin ya rayu a rayuwa irin na bakunta, domin a lokacin da irin waɗannan abubuwa suka yawaita, to ko da yaushe ana ganin shi kamar wani baƙo ne wanda ya riko da sunna. Kuma saboda abin da ya riko da shi na hasken wahayi wanda yake a cikin dubbai na shirka da ɓata da ya yawaita a cikin mutane, shi wannan riko da haske da yi a cikin wannan duhu, to dole zai zama to shi ne baƙo. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin da Abdullahi dan Mas'ud yake ya rawaito, yake cewa lallai shi musuluncin nan ya fara a bako, ma'ana ya fara a bako shine jahiliyya ya lulluɓe mutane gabaki ɗaya, sai Allah ya turo da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin wanda zai dawo da mutane kan hanya. Sai ya zama to a lokacin musulunci a bako yake, domin ya zo da abin da ya saba ma gaba ɗaya abin da mutane suke kai. Don haka manzon Allah ya ce kuma nan gaba a rayuwar nan zamanin zai ƙara zuwa da zai zama to musulunci ya koma kan bako, saboda ɓarna da fitintunu da bid'a sun yawaita a cikin mutane. Sai manzon Allah ya ce madalla da baƙi wanda za su yi riko da wannan addini gamgam, su yi riko da sunnan sa gamgam, sai a rinka kallon sa a matsayin kamar ba baƙi ne, sun zo da baƙin abubuwa wanda ya saba ma abin da suke kai, wanda kuma su suke kan asali. To amma abin ya juya, an juya dama ta koma hagu, hagu ta koma dama. Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa, su waye waɗannan ya manzon Allah, waɗannan baƙi da kace madalla da su? Sai manzon Allah ya ce su ne waɗanda suke gyara abin da mutane suka ɓata. An ɓata al'amura, an ɓata bautan Allah subhanahu ta'ala, Ɓata sunnan manzon Allah a riƙe biɗa ga dangane, sai su suna ƙoƙarin gyara. To waɗannan su ake kallo a baki. Dan haka manzon Allah ya ce ma da su. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ila ya kasance yana cewa lallai a bayan ku sahabbai akwai wani kwanaki da zai zo, kwanaki na haƙuri. Ya ce haƙuri a wannan lokacin kamar wato ruko ne da garwashin wuta, saboda addinin zai koma wato bako-bako, wanda ya riko da shi to fa cutar wanda zai biyo baya kai ka ce ya riƙe garwashin wuta ne a hannunsa. To ka wanda ko ya riƙe garwashin wuta a hannunsa, ai in dai ba haƙuri zai yi ba, to ka san ko dole ya riƙe ta. To don haka manzon Allah ya ce wanda yake aiki akan addini, ya tsaya akan addini kyan kamar yadda ya zo gare ni, to lallai ladan shi kamar ladan mutum 50 ne daga cikin ku. A wannan ruwaya kamar ladan mutum 50 ne wanda suke masu wato shahada a cikin. Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani ruwaya suke cewa ya manzon Allah, ladan mutum 50 abin ya ba su mamaki. Sai manzon Allah ya ce ƙwarai, ladan mutum 50 daga cikin ku. Ma'ana malamai suka ce saboda yadda abubuwa suka lalace, kuma mun san yana daga cikin dalilin da Allah subhanahu ta'ala ya daura ko kuma ya fifita wanda suka yi hijira akan waɗanda suka yi mutanen garin Madina, saboda mutanen da suka yi hijira musulunci daga kansu ya fara. Duk wani cutar wanda kafin a matan garin Madina a kansu ya fara. Yawanci garin Madina ba a samu cutarwa, musulmai ba su samu cutarwa ba kamar a garin Makka. Mu duba sirrin Ammar ɗan Yasir, a gaban shi aka kashe mahaifin shi da mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa mace ta farko da ta yi wato shahada a gidan musulunci, ƙarfe aka sa a farjinta da sauransu. Kato irin wannan shi yasa Allah ya fifita, saboda suna cikin mutanen da ko ina ba wajen da za su waiga su samu taimako. Manzon Allah ne za a ɗaura mai tumbin raƙumi, ba wanda ya isa ya zo cire. Wanda yake da ɗan ƙarfin iya magana ke na irin sa Abubakar, shi ma magana zai iya ya ce ya za ku yi haka, ba kyau, kaza kaza, shi ke ya ba, amma da sai ya zo cire. Sai ɗiyan shi ne kawai saboda dangantaka da ne ta zo ta cire suka ke ƙyale ta. To kaga a irin wannan, to dole duk duniya duk lokacin da aka samu wato mutum yana cikin irin wannan hali, to lallai kuma ya tsaya ya riko da addini, to lallai ladan shi yana da girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka lallai riko da sunna ba da baki ake yin shi ba, a'a, akwai abubuwa da dama da suke hukunta cewa a ce wani yana riko da sunna kuma ya tsaya a kai. Kaɗan daga ciki, a ga mutum ya tsaya da ba da wajiban da Allah ya ɗaura masa, farillai, bai sakaci da su. Sa'annan mustahabban ma na filfili a ga yana aikata su. Sannan a gan shi yana nisantar bid'a na aikace ne ko na wato kudurce na itikadi na zuci. Domin akwai wanda za ka ga abin ya mai da ita shi bid'a a aƙidan shi, akwai wanda za ka ga kuma a aƙidan shi ba a aƙida ba ne, amma a ayyukansa ne saboda rauni irin tashi. To duka ana son mutum ya zama to ya nisanci wannan. Sannan a gan shi yana mai kwaɗayin ɗabbaka sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga lokacin da ya ji ai ga abin da manzon Allah ya aikata, ko manzon Allah ya aikata kaza, ko ya yi umarni a aikata kaza, to yana mai kwaɗayi a cikin zuciyar shi ga yana aikata wannan abu daidai gwargwadon iyawarsa. Sannan za a same shi ko da yaushe mai kiran mutane zuwa ga aikin alheri ba zuwa ga aikin barna ba. Ya ku ɗan uwa, mu sani babu shakka lallai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana kusa da mu. Malamai sun yi ayyuka wanda mu yanzu iyakacin mu kusan duka sun gama tattaro mana su, ga sanan wani kana cikin ɗakin ka zaka ji karatu, kana ƙofar gidanka a masallaci, sabanin wanda da wani zai je akan hadisi ɗaya ko biyu ya yi balaguran wata guda ya je ya karɓo ya dawo. To kai yanzu Allah ya sauƙaƙa maka, me ya rage a gare ka? Ka nema wajen malamai, in ka same ta kuma ka yi ƙoƙarin aiki da ita.
Yana daga ciki a ce wani ya lizumci sunna, wato a kira shi cewa ne lallai wani ne koyi da manzon Allah ne, to lallai a same shi a koda yaushe yana mai ƙoƙarin aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da ya aikata, musamman irin a gan shi yana mai gaggawa zuwa masallaci duk lokacin da lokacin sallah ya yi. Karatun Alƙur'ani yana mai riƙe shi da muhimmanci, kullum ya sa ma kanshi yana karatun Alƙur'ani, sada zumunci, ga sunan ayyuka da musulunci ya zo da su, za ka ga shi ko da yaushe yana da ƙoƙari gaggawa wajen aikatawa, kamar yadda Allah ya umarta ya ce ku yi gaggawa da zuwa ga gafarar Allah, wato wajen aikata abin da Allah zai muku gafara. Shi yasa Sheikh Fauzan Salihu Fauzan, Allah ya ƙara masa lafiya, yake cewa a cikin littafin shi Al-Muntaqa, yake cewa wajibi ne a gare ka ya kai dan uwa ka rubuci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙoƙarin kiyaye ta. Kar ka waiwaya zuwa ga duk mutumin da zai tabar da kai ko kuma ya rinka kaskantar da kai saboda kayan riko da wannan sunna, ko kuma mutumin da zai rinka maka iski ya ce a ka gan shi can, duba gemun shi kamar brush, saboda ka riƙe kuma kai kayan shi ne dan Allah, kaga ya sa wannan kanin shi. Ire-iren waɗannan izgiloli daban-daban da zaka ga ana yi, to mutum kare waiwaya zuwa ga irin waɗannan, ya tsaya shi dai tunda Allah ne da manzansa suka sa shi, ya tsaya ya riko da shi. Wannan an yi a baya, manzon Allah ma an kira shi da sunayen da ya fi waɗannan, kuma bai sa ya bar addinin ba. Dan haka tunda shi kake koyi, to kai ma kar ka bar wato aikin Allah saboda waɗannan wato zargin da sauransu. Ya ce musamman abubuwan da suke wajibai, sai dai abubuwan da suke mustahabbai, wato mutum ya yi iya ƙoƙarin shi ma wajen kiyaye su, amma kar mutum ya zama to mai wuce gona da iri, tsanantawa kuma ya zama to wajen rikon har ya zama to ya sa hamasa a ciki ba tare da ilimi ba, ya yi abin da ya wuce kuma na ilimi. Shi yasa dole addinin nan ana yin shi da ilimi ne. Kafin ka ɗabbaka abu, ka tabbatar ka yi ƙoƙarin sanin ilimin abu. In ba haka ba sai ka jawo ma abin zaki, sai ka wuce gona da iri, ka wuce abin da musulunci ya ce, kuma sai dawo wato ana zargin musulunci a kan haka, alhali kai ne mai aibu. Don haka yayin uwa musulmai, lallai muna cikin zamanin da haƙiƙa yana daga cikin wahalhalun da muke fama da shi, wallahi rashin riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya ce in kun bi shi kun shirya, kuma babu wanda za su zamanto masu tsira su yi rayuwa wanda take da daɗa in har ba su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin kuma alƙawarin Allah, daga lokacin da aka saba ma Allah da manzansa, aka rinka warware alƙawarin da aka yi na bin Allah da manzansa, to Allah sai ya ɗanɗana ma mutane, musamman kai da kace kai musulmi ne. Tunda kai musulmi ne, ga abin da Allah ya daura maka na bin Allah da manzansa, in baka yi ba to lalle sai Allah ya ɗanɗana maka. Kuma yana yin haka ne saboda ma kai ne yake so. Dan da baya son ka zai maka istidraji ne, ya bar ka ta fantamawa, ta jin daɗi. Duk wannan wahalar da muke ji, wallahi saboda Allah yana son mu, yana son mu dawo. Inda Allah ya ga dama sai ya bar mu irin ƙasashen Turai suna baɗalan, kuma Allah yana ƙara buɗa musu duniya saboda Allah ya kama su a lahira da kyau. Amma kai yanzu da so da dama a ɗabi'ar ɗan adam, idan ya samu kanshi cikin halin kunci, ya fi saurin ya dawo ya gyara abu, ya fi saurin ya tuna Allah. Ka duba ko da yanzu, ka duba ko da a ce yau ga wani ɗan fashi ko wani kasurgumin ɗan ta'adda, a ce maka bai in ka haɗa shi da Allah ma yana jin daɗi ya kashe ka daga lokacin da aka ce maka yau ga shi bai da lafiya, inda za ka je yana cewa ni wayo Allah, ya tuna da Allah shi. Allah ma zai ce wayo Allah na ne, Allah shi. A lokacin Allah nashi ne, amma kila da yake lafiya lau, inda za a haɗa shi da Allah, kila ma sai ya ce sai ya kashe mutum. Amma yanzu saboda ya shiga kunci yana cewa Allah ma nashi ne banda ku. To lallai Allah yana son mu yi ƙoƙari mu gyara, shi yasa Allah yake dandana mana. Kar mu duba mu ce ai Turai gashi gashi, a'a, wallahi kullum ni'imar musulunci da Allah ya maka ya fi komai. Kar ka waiga, Allah ya ce mana kar mu waiga mu ga wanda suke fantama a duniya, ba shine ma'aunin Allah yana so ko bai son ka ba. To Allah ka samu dace. Wannan shine kaɗan daga cikin wato fasarar wannan turba, da fatan Allah zai samu dace. Allah ya shirya da mu hanya madaidaiciya, ka ba mu ikon gyara ayyukan mu, mu zama to mun bauta maka salin alin da kai ranar da za mu mutu. Allah ka tashe mu a ƙarƙashin inuwar tutar manzon Musu. Allah ka agaza musu. Masu bukatun alkhairi kowa Allah ka fi sanin bukatunsa, Allah ka biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Wanda kowa alkhairi ne ga mutum, Allah ka sauya masa da abin da yake mafi alkhairi da shi wanda da lafiya. Marasa lafiya ma Allah ka ba su lafiya, mu kuma da muke da lafiya Allah ka ba mu kuma bauta maka da lafiya, ka ƙara mana lafiya. Matattun mu kuma Allah ka cikin su, ka gafarta musu, ka sa aljanna ta su makomar su. Mu kuma da muke da rai Allah ka sa in namu mutuwan ta zo mu da imani. Shugabannin Allah ka shirya da su hanya madaidaiciya, sai abin da kake so ka yarda da shi. Mu kuma wannan ƙasa namu Allah ka kawo mana daidaituwa da saiti, ka shiryar da wanda suke tada wannan wato ta'addanci a wannan ƙasa, wanda suke filin ko kuma wanda suke bayan fage suke taimakon su cikin ƙasan ko wajen ƙasan, Allah ka shirye su masu shiryuwa ne, wanda kuma ba masu shiryuwa ba ne Allah kai ka san su bayan ka ne, Allah ka mana maganin su, ka sa ka tangar ƙarfe tsakanin mu da su. Waɗanda suke hannun ƴan ta'addan nan Allah ka kuɓutar da su cikin aminci, kuma Allah ka ƙara kare mu, Allah ka ƙara shirya da mu hanya madaidaiciya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اعلموا أن السنة النبوية هي سفينة النجاة التي حث النبي صلى الله عليه وسلم على التمسك بها وعدم التفريط فيها، بقوله صلى الله عليه وسلم: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. رواه أبو داود. ويكون أجر التمسك بالسنة أعظم حين يكثرون الشر والفساد والفتن وظهور البدع، ومنزلة أصحاب السنة أعلى وأكرم، فإنهم يعيشون غربا بما يحملون من نور في وسط ذلك الظلام، وبسبب ما يسعون في إصلاح ما أفسد الناس. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في حديث ابن مسعود رضي الله عنه: إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، طوبى للغرباء. قيل: من هم يا رسول الله؟ قال: الذين يصلحون إذا أفسد الناس. عباد الله، قال النبي صلى الله عليه وسلم أيضا: إن من ورائكم أيام الصبر، الصبر فيه مثل قبض على الجمر، للعامل فيهم مثل أجر 50 رجلا يعملون مثل عمله. وفي رواية: قالوا: يا رسول الله، أجر 50 منهم؟ قال: أجر 50 منكم. رواه أبو داود والترمذي وصححه الألباني. التمسك بالسنة يعني أمورا كثيرة، منها القيام بالواجبات واجتناب المحرمات. الثاني اجتناب البدع العملية والاعتقادية. الثالث الحرص على تطبيق السنن والمستحبات بحسب القدرة والاستطاعة. الرابع دعوة الناس إلى الخير ومحاولة إلى الإسلام ما أمكن. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من أمة خير خلقه وجعل الهداية في طاعة نبيه صلى الله عليه وسلم بقوله: وإن تطيعوه تهتدوا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، أيها الناس، لا شك أن السنة النبوية مدونة وموجودة وقريبة حتى يصدق علينا قول فلان ملتزم، ولا ننظر إلى من يقبل من يقبل أو من يحقر أو من يستعجل لنا ونحو ذلك. والملتزم هو الذي كلما سمع حديثا فإنه يسارع في تطبيقه ويحرص كل الحرص على العمل به ولو كان من النوافل. وتراه مثلا يسابق إلى المسجد ويسوق إذا سبقه غيره، وتراه يسابق إلى كثرة قراءة القرآن والذكر، وتراه يكثر من أنواع العبادات ويحرص كل الحرص لأن يكون جميع أعماله وعبادته متابعة للسنة وليس فيها شيء من البدع، وحتى يكون ذلك الأعمال والعبادات مقبولة عند الله سبحانه وتعالى، لأنه متى قبل من العمل فاز برضوان الله. نسأل الله أن تكون أعمالنا مقبولة عنده سبحانه وتعالى، إنه سميع مجيب. ويقول الشيخ صالح الفوزان حفظه الله في المنتقى: يجب عليك الالتزام بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والمحافظة عليها، وألا تلتفت إلى عدل من يعدل أو يلوم، خصوصا إذا كانت هذه السنن من الواجبات التي يجب التمسك به لا في المستحبات، وإن لم يصل الأمر إلى التشدد. عباد الله، عليكم بالتمسك بالسنة، لا سيما في هذا الزمن، فإنها سبيل النجاة إلى الله سبحانه وتعالى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك ونتوب إليك. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
وصلى الله على النبي الكريم. Wannan ibada da aka yi wa Allah ya zama wanda ya yi a gare ina kira da ya hawa. Ga abin da ya shigo a cikin masallaci daga ruwa da ta gabata zuwa yau. Akwati an samu 5,500, banki 39,000 daidai. Ga bayanin kuma haka: wani bawan Allah ya sa naira 5,000. Wani daga Fesar ya sa 3,900. Bawan Allah da ya saba sa 5,000 tun Juma'a ya sa shi 5,000. Sai ga wani bawan Allah shi kuma ya sa naira 20,000. Jumla abin da ya shigo a cikin masallaci 39,400. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana gida masa. Wurin da ke cire dukiya kuke bayarwa na bayan masallaci, Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda yake da niyya Allah ya ba shi iko ba, Allah ya sa mu a cikin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.